To, sunana Abdullahi Muktar daga nan jihar Kano, ƙaramar hukumar Tarauni, ɗan cikakken jam'iyyar APC mai mulki. To, harkar siyasa abin da ya ja hankalina na shiga, na ga ita ce kaɗai waje da za ka iya nema ma mutane 'yancinsu, kuma shi ne kaɗai waje da za ka iya kawo sauyi ko in ce canji na taimaka ma al'umma. A jam'iyyar APC tana maraba da matasa, kuma kamar yadda ka faɗa na fara da wata ƙaramar jam'iyya a nan jihar Kano, Abundant Nigeria Renewal Party, wanda a wancan lokaci ni ne musu maƙogaron jam'iyya. Daga kuma baya da aka samu akasi na siyasa, kasan siyasa ra'ayi ce, na koma jam'iyyar APC wanda nake gani a nan ake da dama inda ake tafiya da matasa kuma ake nuna jagoranci da tattaku. To, ni ka san ina yawan abuna ba abin da ya dame ni da 'yan jam'iyyar adawa. Na dai san jam'iyyar mu ta APC ta ba matasa dama, ta ba su gudunmuwa, kuma duk wanda ya zo matashi wanda ya nuna cewa yana da dama da shawarwari da zai bayar a jam'iyyar mu, ana ɗaukar sa hannu biyu kuma ana kai su madafun da ya kamata. Idan zan baka misali yanzu, ka diba a wannan gwamnati da ake ciki, in fara maka daga can fadar shugaban ƙasa, za ka ga cewa mai taimaka ma shugaban ƙasa a wannan lokaci matashi ne. Idan ka kalli mai taimaka ma shugaban ƙasa a kafafen yaɗa labarai da kuma kafafen sada zumunta wanda ake amfani da su ake cewa new media, za ka ga matashi ne. Idan ka dawo nan jihar Kano, za ka ga matasa da dama an ba su dama a ɓangare na harkar shugabanci na ƙananan hukumomi, wanda za ka iya kallon ƙaramar hukumar Nasarawa, za ka iya kallon ƙaramar hukumar Tarauni, za ka iya kallon ta municipal. Idan ka zo kuma harka ta mai ba gwamna shawara, duk za ka ga matasa da dama an ba su dama. To wannan shi yake ƙara nuna cewa jam'iyyar mu ta APC tana ba matasa dama su shigo su ma a dama da su a harka na shugabanci. To, ka san yanzu jam'iyyar APC ita ce jam'iyya mai mulki kuma ita ke tafiyar da komi. To wannan shugaban ƙasa namu na wannan lokaci shi ma ya kawo nasa manufofin, ya ce insha Allah za a ɗora abubuwan alkhairi daga inda aka tsaya na wannan jam'iyya tamu ta APC, wanda shi ma idan ya hau zai ɗora daga inda aka tsaya, kuma za a yi ma 'yan Najeriya abubuwa da dama wanda su kansu za su gamsu su ji daɗi cewa eh, wannan mulki an kawo na ƙwarewa. Diba da yadda idan ka kalli shi ɗan takarar tamu, ai ba sa'ansa ba ne gaba ɗaya. Idan ka kalli wanda yake taho mai shi ma a mataimaki, za a ga idan ka bi shugabanci da suka yi a lokacin da suka samu madafun iko, sun yi abin a zo a gani. So gwamnatin da za a yi ta gaba gwamnati ce ta ra'ayin 'yan Najeriya, wanda za a yi tafiya ne, ya zan ce ma, za a iya kiran shi gwamnati a buɗe, ba gwamnati a kaikaice ba. Za a yi ta ne gwamnati a buɗe, za a karɓi ra'ayin 'yan Najeriya, abin da suke so wanda kuma bai saba doka na tsarin mulkin Najeriya ba, shi za a yi masa insha Allah. To, a yanzu gaskiya ba ni da takamaimai in ce ubangida a siyasa. Gaskiya siyasar ubangida ba ta yi min ba. Kamar ba ta cikin tsari na na jadawalin siyasa da nake, saboda ina bin dattako ne da kwarewa ta siyasa irin ta marigayi Malam Aminu Kano da kuma marigayi Muhammadu Abubakar Rimi. Gaskiya burin da nake so in can ma ɗora daga tubali na irin wanda jam'iyya a jamhuriya ta farko, jam'iyyar NEPU ta su Malam Aminu Kano, da kuma in ka dawo Second Republic yadda PRP a lokacin Malam Muhammadu Abubakar Rimi, irin wannan salo na mulki da suka yi shine yake bani sha'awa. Nake so da kwai abubuwa da dama wanda sun so su yi, kuma har yanzu idan ka ɗora su a irin wannan gwadabe na zamani da muke ciki, za su yi daidai da wannan zamanin, amma kuma Allah bai sa sun yi ba. To ni kuma insha Allah zan ɗauko irin wannan abubuwa na alkhairi da za su ma ƙasar da suke kallo, zan yi su insha Allah. Wannan ne ja ra'ayina.